Idan akwai wani abu da farashin sa yake ɗaga hankalin magidanta a wani lokaci, to ba komai ba ne illa farashin gas ɗin girki. Yanzu a Abuja ana sayar da silindar gas mai nauyin kilogiram 12.5 a kan naira 8,500. Amma a farkon wannan shekara fa da muke ciki, a Abujan ana sayar da irinta a kan naira 3,600 zuwa 4,000. Abin tsoro a nan shine yadda farashin gas ɗin zai iya sa wasu masu ƙaramin ƙarfi su koma amfani da gawayi ko kuma itace ko ma kananzir. Waɗannan abubuwa ne da ke jawo gurɓata muhalli da kuma sauyin yanayi. Idan ba ku manta ba, shugabannin duniya na can Glasgow na Scotland suna taro domin lalubo mafita ta yadda za a shawo kan matsalolin da suka shafi sauyin yanayi. Ciki har da batun daina sare itace da kuma amfani da itacen wajen yin girki. Idan muka dawo kan batun tsadar gas ɗin girki, dillalansa suna kokawa ne kan batun ƙarancin dala da kuma yadda aka ƙara harajin shigowa da shi da ake daga ƙasar waje. A baya idan farashin gas ya tashi, mutane sukan koma ne wajen amfani da wutar lantarki domin su yi girki. To yanzu shi ma unit ɗin wutar lantarki ya ƙaru ga masu amfani da mita kenan. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To yanzu ina mafita?